Wanda ya zo da kiran a haɗa kan musulmi, tun yaushe ake magana wa atasimu bi hablillah? Tun yaushe? Kun ga wani malamin sunna ya taso haƙiƙa gadan-gadan ya fita daga sharrin ƙungiyoyin da suke yaƙin hanawa, ya ce a zo a haɗa kai, kun gani? Inda ɗan ɗariƙa zai zo ko ɗan shi'a zai zo, ya zama wajibi a gaban Allah, yana da hujja a gabanmu.
Wannan kuma kamar yadda na gaya muku, ba mu ɗauka, ba mu fara don mu daina ba, ba mu ɗauka don mu sauke ba. Mun shiga wannan gwagwarmayar shigar sojan badakare.
Haɗakar ƙungiyoyin addini masu aƙidu mabambanta a faɗin Najeriya na ci gaba da haɗuwa da cikas biyo bayan ƙalubale da suke fuskanta daga wasu ɓangarori da ma wasu malamai a faɗin Najeriya. Dr. Ahmad Gumi ya yi tsokaci a kai da ma ƙarin bayani daga bakin Sheikh Adam Abdallah Potiskum game da cikakken manufa da abin da wannan tafiya ta ƙunsa, kamar da yadda za ku saurara a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Za ku ga ku ne ɗaliban makaranta, ku ga duk wanda ya zo da kiran a haɗa kan musulmi, duk wanda ya zo da kiran musulmi a haɗa kai, wannan kira, saboda haka waye mai wa'azi? Karuwa. Saboda haka duk lokacin da ka ji wa'azi irin yanda kake wurin Allah, shine Allah zai aiko ma wanda zai maka wa'azi. In kana da wani matsayi babba sai Allah. Kun ga tun yaushe ake magana wa atasimu bi hablillah? Tun yaushe? Kun ga wani malamin sunna ya taso haƙiƙa gadan-gadan ya fita daga sharrin ƙungiyoyin da suke yaƙin hanawa, ya ce a zo a haɗa kai, kun gani? To inda ɗan ɗariƙa zai zo ko ɗan shi'a zai zo, ya zama wajibi a gaban Allah, yana da hujja a gabanmu. Me yasa za mu ki haɗawa? To wace sunna, wace alkabbar sunna kake riƙe da ita da za a zo a ce maka ittaqillah wa'tasimu bihablillah, kace la, ba zan yi ba? Wai me yasa? Domin wanda ya faɗa ɗin ba iri na ba ne, bai faɗi addini iri na ba, amma abin da yake faɗa ɗin ai ka yarda da abin da yake faɗa ko? Abin da kawai kina muku, muna fata, muna roƙon Allah, Allah ya ceto su. Suna da gurur bin nafs, sun ɗauka kansu wani fiye da abin da suke, ba su kai inda suke tsammani sun kai ba ko kaɗan. Ba su kaɗai ba, da su da malaman da suka koya musu wannan manhaji ba ne su bishe. Kuma Gaza ta zo ta bayyana su, ko gasu ba, duk ta bayyana su. Nassin ba bin shi ake yi ba. Allah ne ya ce haɗu, Allah ne ya ce wa'idu lahum mastata'tum min quwwa. Quwwa din na kan minbar annabi ya ce alquwwatu ar-ramyu, alquwwa ar-ramyu, ar-ramyu, kayan jifa, missile. Gaya mun wata daula banda ta Pakistan da ta yi wannan missile ɗin, akwai? Sai Iran. To dan Iran ta yi kuma wasu kina ba za a yaba ta ba, wai dan suna Shi'a. Eh, Shi'an su daban, amma kuma sun yi abin da Qur'ani ya ce. Kai inda kake sunnan, me yasa ba kai abin da Qur'ani ya ce ba? Sai dai magana kace Shi'a. Kun gane mutanen? Mutanen banza. Ƙasa ta ɗauki malamai masu ruhi a kama a kulle, amma kaji wani bakinsu ya buɗe baki? In maganar Saudi Arabia ne, kwanan nan Saudi Arabia ta kira har da 'yan Shi'a da kowa duk malamai, ko kwanan nan a Malaysia ma an ɗauko duk malaman duniya har da ma wanda ba ma musulmi ba, ko zo a haɗa kai, ko ba yi haka ba? Kaji suna suka? Sai abin da zai taimake mu a cikin ƙasar nan, musulmi mu haɗa kanmu, domin cutar namu ya wuce fiye, ya wuce da kuke tsammani. In har a lokacin da duniya ƙasan Isra'il an kyamace ta tun ƙasan America, An kyamaci Isra'il. A wannan lokacin a gabanmu ambasadan Isra'il zai zo a buɗe mishi hanya, a ce za a yi taimakekeniya na tsaro da ƙasan Isra'il a cikin ƙasan nan, domin me? Musulmi ba mu da ƙima ma. Da ko da don jin kunyan fuskanmu ya kamata yi wannan abu? A cikin irin wannan rauni da muke da shi muka ce to manyanmu ba su iya magana, mun san me yasa ba su iya magana. To musulmi mu haɗa kanmu, mu yi wani association wanda za a yi president Muslim Association of Nigeria ko Association of Nigerian Muslim ko ma menene, kowane ɓangare ya kawo nashi wakilai, a haɗu a haɗu a haɗu. Saboda haka in wannan ya ce a fitar da ambasadan Isra'il daga Najeriya ba mu yadda da su ba, dole a fitar. Misali ne wannan. Ministocin da aka ba mu ba su kai yawanmu ba, kuma haka ne fa. Sai kuna da za a ci gaba da cutarsu. An ce a zuwa irin wannan haɗuwa na al'amarin maslahan duniyanmu, sai wani yanka maganan a'a ai wannan ba akan aƙidar su take ba. Kowa da kowa an haɗa kai, a haɗa kai ne kuma akan ba addini ba, ka yarda don dai mai a zauna mai lafiya. To yaya kuma musulmi sun ce su haɗa don su kare maslahar kansu, ka ce a'a ai wayancan ba su da aƙida. Wai kai aƙida kake da ita ne ba? Ko in ma musuluncin ne ba kafirai kaman ku. Allah ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya ɗauko kuɗi maƙude ya ba Trump, shi ma Trump ne. Akwai kafirai kamar su? In ba kafirci ba, yaya mutum zai tashi ya ce zai je ibada, labbaik Allahumma labbaik, a ce a tsare shi ba zai shiga ba ƙasan, alhali shi ba wai wata hukuma ba ne, a'a kawai don yana faɗan maganar da ba sa son me wannan suna son su yi maganar Allah. Don kafircin ne ku, ai ku ne kuna immatul kuffar, munafukai. Saboda haka yana kiran dukkan musulmin Najeriya mu haɗa kanmu, mu yi association, a yi association. Wannan littafin da aka raba muku wanda Dr. Jalo ya mai da shi Where I Stand, na malam ne ya mai da shi, na turanci ne ya mai da shi larabci, Allah ya saka mishi da alheri. Ina ji ran Juma'a mai zuwa za a yi launching din shi. Wanda ya karanta shi zai ga gwagwarmaya da su malam suka yi tun lokacin Sardauna. Da aka zo maganan, da aka zo kuma ya faɗi aibin aƙidar Shi'a, ya faɗe ta, amma ya ce wannan mutumin nan ya yi wa musulunci aiki. Me aikin musulunci da yi? Kun ga yadda ƙasan Saudi Arabia, Al'imarat, alkaza alkaza ba sa ya dawo musu da sallar Juma'a. Shin ko suna da kuskure abin da ya yi, kafi son su zauna a wancan kuskuren don Shi'a ne, ko abin da ya yi ya fi alheri? Ya fi alheri ba? To ai ba dan ne magana wai Shi'a Shi'a ba ne, shi ne mu da muke kiran kanmu sunna, meye matsayinmu wurin Allah har ya kasance malamin Shi'a ne zai muna wa'azin cewa Amerika shaidaniya ce? Ashe ba mu da matsayi kenan. Kun fahimta? Domin Allah ya muna wa'azi da shi ne. Wani matsayi muke da shi? Saboda haka mu dawo da hankalinmu, mu haɗa kanmu. Kuma ku san wani abu ba, in an haɗun nan aka yi gangami, to za ka ga kowa abin nan da yake ya ajiye shi a gefe. Duk abin da yake zai ajiye shi a me?
To ba shi ne ake so ba. Saboda haka musulmi, ku haɗa kanku. Su kuma wancan, Allah ya shiryar da su, Allah ya musuluntar da su, su dawo hanya. Yanzu ba magana girman kai ba ne. Yau na ga wani mace ce baturiya take kuka, irin ta rasa yadda za ta yi, ta ga ana yunwantar da al'umma, ana kashe yara, ana abun nan, tana kuka. Amma
Wannan kuma kamar yadda na gaya muku, ba mu ɗauka, ba mu fara don mu daina ba, ba mu ɗauka don mu sauke ba. Mun shiga wannan gwagwarmayar shigar sojan badakare, sai mun yi nasara insha Allah. Au na halika duna. Dama kadiyar kadiyya ce ta ɗayan biyu. Mu ba kamar khawarij ba ne, wanda sun suka ɗauko abu sai su ce nasarar ma a hannunsu suke so su ganta. Mun yi yunkuri, mun yi abin da muka yi. Idan Allah ya sa haƙa ta cimma ruwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Idan haƙar mu bata cimma ruwa ba, mun sa ɗan ba, tarihi kuma ba zai manta ba, tarihi ba zai manta ba. Allah zai kawo waɗanda za su ɗora daga inda muka tsaya, sai musulmi sun samu sauti ɗaya a ƙasar nan da za su fita daga wannan ƙasƙancin da suke ciki. Ba za mu daina wannan ba, ba gudu ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Muna nan bakin rai bakin fama. Ai yanzu ma aka fara, wallahi yanzu ma aka fara. Kuma da izinin Allah, da izinin Allah, wannan yunkurin sai yayi nasara ruguma kulli tahaddiyat, duk da ƙalubale, amma za a yi nasara da izinin Allah. To wannan yunkuri namu yayi nasara. A wannan yunkuri na farko da aka yi, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Duk waɗanda muka tuntuɓa, tuntuɓa ta yi kyau, domin daga Abuja muka faro. Waɗanda muka fara ziyara, cibiyar Fitiyanul Islam, su muka fara ziyarta a helkwatar su ta ƙasa da ke Abuja. Wallahi abin da zai baku mamaki, su kansu ba su fahimci me fikirar take nufi ba, domin daga bayanansu da muƙaddimarsu sun yi bayanai masu zafi, kamar an zo ne a ce su bar abin da suke kai, za a yi wata haɗaka a tsakiya. Maganganun su haka suka nuna. Ta yaya abin da suka fahimta shine gaskiya, shine kaza, abin da suka gini iyayensu ma da kakanninsu da akan wannan suke, haka kawai rana a tsaka wani ya zo ya ce su bari. Da suka gama, muna musu sharhin qadiyyar, kuma sai jikinsu yayi sanyi. Sai suka gashe bayan da suka fahimta, saboda akwai alwashuna, wai iza sakana alwashuna udna li waslina wa adat tasafi bainana wal wasailu. Akwai suna nan yan tsakani, sun ji sun gani an rusa wannan abun saboda dalilai da yawa. Kawai su abun kawai ba sa so. Akwai wanda su kawai sun yi abun mummuna fahimta, akwai waɗanda kuma suna da matsala da wasu da suke cikin abun, su ba abin suke kallo ba, waɗannan da suke da matsala da su suke. Kowa dai da manufofi. Akwai kuma waɗanda suke umala, su kawai ɗaukan nauyin su aka su ɓata abin. Duk suna nan, ba wanda babu. Amma insha Allah, wallahu min wara'ihim muhit. Suka gane, suka fahimta, nan take suka ba da wakili, suka ce to su ma ga wakilinsu, duk inda za a je gashi nan sun ba da shi. Jama'a, an yi nasara ko ba a yi ba? Daga nan muka nausa, muka je majalisar Tijjaniya ta ƙasa, muka haɗu da shugabanta, majalisar shura na Tijjaniya. Su ma aka je ya karrama mu, ya daraja mu, ya mutunta mu, ya shirya mana lunch mai tsada. Muka ci, muka sha, muka ɓarje. Ya yi addu'a, ya yi fata alheri, ce yana tare bakin rai bakin fama, ya gamsu da wannan abin. Muka nausa sai muka tafi helkwatar Izala ta ƙasa, muka haɗu da shugaba Fadilatul Imam Sheikh Abdullahi Balalau da sakatarensa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe da kuma shugaban sashen ilimi na ƙasa, ilimi mai zurfi, Fadilatu Sheikh Professor Abdallah Sale Pakistan, da dakkan dakka a cikin tafiyar ƙungiyar duka aka zauna da su.
Ana farawa masu dama ba a wata wata ba, Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau ya yi doguwar mukaddima, ya faɗi cewa su a Adamawa tun tsawon shekaru a sanadin wata rigima da ta faru suka yi, kuma bincike ya nuna duk Najeriya ba inda ake da irin wannan haɗakar mai sauti ɗaya mai ƙarfi kamar jihar Adamawa. Ya ba mu labarinta da komai cewa to in aka samu wannan a matakin ƙasa, to musulunci ya samu koba zai daraja. Ya yi bayani. Imam Professor Abdallah Sale Pakistan shi ne ya yi bayani mafi tsawo, ya kawo kissoshi cewa yo wannan ai idan zama ya haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba ma a wuri ɗaya, maslaha takan sa su yi haka. Yanzu akwai dalilan da za su sa mu da Kiristoci a Najeriya mu haɗu. Kamar yanzu wani ya tunkaro mu daga wani waje, zai ga bayan mu mu duka, yaya muka iya? Dole mu haɗu mu duka mu tunkare shi. Kuma wannan haɗuwar mu mu duka mu fuskance shi ai baya nuna mun zama Kiristoci ko su sun zama mu. Ya kawo shawahid. Zan ɗora bidiyon a feji na, za ku ga bayanai cikakku na Farfesa Abdallah Sale Pakistan, maganganu na ilimi, na tarihi, maganganu na dattako, na hangen nesa. Ya yi maganganu sosai, ya kawo tarihin Sahifatul Madina, duk malamai sun santa. Ya kawo tarihin yadda aka yi fatahu Makka. Kafirai fa mushrikai aka taba, Annabi ya ja zuga daga Madina don ya tsare alfarmasu, saboda akwai yarjejeniya tsakaninsa da waɗannan kafiran Kuza'a, kowa ya sani. Aka kawo ne ce to musulmi mu addinin mu addini ne mun fate, mu ba masu duhun kai bane. Ba wani addini da yake da ka'idodi na zamantakewa da mu'amala kamar musulunci. To balle kuma a junanmu mu da muke kiran kawunan mu musulmi, me zai hana mu yi wannan? To Izala ta ba da goyon baya 100%. Ita kanta ma ta ɗauki wani ɓangaren aiki na wannan na tuntuɓa wanda yake hannun shi shugaba Imam Abdullahi Bala Lau. Sannan daga nan muka nausa muka tafi majalisar limamai ta ƙasa, wadda take ƙarƙashin jagorancin su Dr. Tajuddin. Suka karɓe mu hannu biyu, kuma suka shirya mana liyafa mai daɗin gaske. Aka yi bayanai na 'yan uwantaka, bayanai na ilimi, suka ba da support 100%. Suka yi fatar alheri da addu'a cewa suna tare da wannan lamarin. Sannan kuma aka tafi daga ƙarshe aka ziyarci Fadilatu Sheikh Al-Imam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini hafizahullah, wanda ana magana din shine mufti diyarin Nigeria, shi mufti al'am na Najeriya gaba ɗaya, kuma kowa da ya san matsayinsa a duniya ma ta ilimi, waye shi da irin martabarsa. Waɗanda suke malamai sun san haka, ba sa buƙatar wani sharhi da bayani. Ya sa albarka, ya nuna yana tare 100%. Sannan daga nan aka ziyarci Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi hafizahullah, wanda aka yi zama da shi, wanda yana ɗaya daga cikin wanda shi ma ya yi bayanai masu gamsarwa akan wannan fikirar da kuma laruran ma samar da ita, don muna cikin danja. An kawo abubuwa da yawa wanda suke nuna waye mu. Wato da kun san irin rintan da ake mana da irin abin da ake mana saboda ba mu da sauti ɗayan nan, wallahi na rantse da Allah, wani a cikin mu ma bai isa ya inkarin wannan fikirar ba. Wato kuma wannan yana nuna ma zurfin fitinar da aka jefa mu, zurfin fitinar da muke cikinta. A ce fikira kamar wannan wai a cikinmu ne wasu suke cewa su ba za a yi ba, kawai a zauna yadda ake. La haula wala quwwata illa billah. Da sunan wasu suka fi kowa kishin kaza ko kishin kaza, wanda ƙarya suke yi. To saboda haka ya yi bayanai masu mahimmanci, wanda bayanansa ba yana muku bayani dogon sharhi ba, don suna nan a midiya, kowa ya gani. Sannan kuma an zauna da wani bangare na limamai ƙarƙashin jagorancin limamin babban masallacin Juma'a inda Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake gabatar da tafsiri a Kaduna, wanda su ma suka nuna goyon bayansu da kuma fatar alheri. Sannan kuma an zo Kano, mun ziyarci helkwata ta Fityanul Islam ta ƙasa, domin su ma ɓangare biyu ne. To wannan helkwatar su tana Kano, wanda su ma sun ba da goyon baya 100%, kuma sun nuna a shirye suke duk wata gudumawa, duk abin da ake son su yi don taimakon wannan abin sun shirya su yi. Sannan aka je majalisar Tijjaniya ɓangaren jihar Kano, wanda aka zauna da su, su ma an ja, domin su ma Akwai abubuwan da ba su gane ba. To dama shine ma'anar tuntuɓa, abin da mutum bai fahimta ba ko bai gane ba, ya bayyana a masa bayani. Aka yi musu bayani kuma suka fahimta. Sannan aka je gidan Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, a Sheikh Abdul Wahab Abdallah hafizahullah, a matsayinsa na uba, jagora, shugaba. Aka zauna da shi, aka tattauna, wanda ya yi sharhi, ya yi bayani sosai. Shi ma bayanansa duka suna nan a midiya, wanda ya ma faɗi shi asalinsa yadda ya taso, shi yaron gidan Sheikh Nasir Kabara ne. Ya zauna a ƙarƙashin Malam Nasir Kabara, ya san waye Malam Nasiru Kabara, irin halayensa, ya san bawan Allah ne, ya san salihin mutum ne. A wane dalili ne yanzu dan ya zama shugaba a ɓangaren da'awar salafiya zai ce zai yi gaba da shi, ko zai ci mutuncinsa, ko zai faɗa musu magana mara kyau? Saɓani ba matsala ba ne, amma gaba da rigima da cin mutuncin juna shine matsala. Waɗannan su ne irin bayanai da ya ta yi, kuma dama shi memba ne a Council of Ulama. A fahimci wannan, Council of Ulama kuma ta haɗa duk musulmi. Yanzu fa ita council ɗin ce muke so a ƙara mata faɗi, ta zama ita take wannan aiki. Shine kawai makasudin. Shi yasa ma duk wani abin da muke muna yi ne a ƙarƙashin umbrella ta Council of Ulama. Shi dama memba ne. Saboda haka wannan kaga kenan shi ba wani magana a masa wani bayani bakon abu, dama already yana council. Sannan kuma su Kano sun fi kowa wayewa da wannan, domin council ta Kano ta fi kowanne ƙarfi. Sannan kuma su dama su suka fara haɗa maja don su tunkari wata matsala a ƙasar nan. Kowa ya san a kadiyyar Malam Abdul Jabbar abin da ya faru, haɗuwa ai aka yi, kowane ɓangare aka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka kashe wutar wannan fitina. To kaga mutumin da yake Kano baya buƙatar wani dogon sharhi. Ai matsala ce da ta tunkare su su duka suka haɗa hannu da hannu, kowa ya zo aka tunkari wannan matsala. Shi yasa a huɗu a cikin bayanan da na karanta na Larabci nace ita wannan fikirar fa ba wata fikira ce jadida ko gariba ba, a sanannen abu ne. Mun ga abin da ya faru da Malam Abdul Jabbar, kowa ya gani. Ai ba ɓangare ɗaya ba ne ya tunkari matsalar. Kuma wallahi da a sautin ɗaiɗaiku ne har yau wallahi ba wanda ya sai tunkare su, sai da aka haɗu da ya duka. Amma kun ga waccar haɗuwar ma da an biya sukar masu suka, ai da ba a yi ta ba. Wani irin cin mutunci ne ba a yi wasu Malam Abdul Wahab ba? Kuma ku kalli bidiyon, Malam Abdul Wahab ya ce shehi shehi, yana nufin shehi shehi mai hula. Kowa ya san wane ne Shehu Mai Hula, ɗaya ne daga cikin gima-giman shehunan ɗariƙar Tijjaniya a Afirka ma gaba ɗaya. Ya ce abokinsa ne, yana zuwa gidansa, yana zuwa gidansa. Lokacin da ya fara yunkurin a haɗu da tsakanin 'yan salafiya da ɓangaren Tijjaniya, wasu ma har kafirta shi suka yi. Saboda mu a ƙasar nan ba wanda ya wuce a tuhume shi. Duk matsayinka baka wuce a tuhume ka ba. Shi yasa kullum nake faɗi, ba wanda a Najeriya nan duk matsayinsa wani bai fidda shi a sunna ba. Ko akwai shi? Gaya mun malami ɗaya da wani bai hau minbari yayi kururuwa ya ce ya fita a sunna ba, duk matsayinsa kuwa a sunna. Ka hau YouTube yanzu ma zaka gani. Ba daɗe wannan akan wata magana da Dr. Sani yayi, wani malami ya fito ya ce dama ba da alaka da Ahlus sunna. Kafin yayi wa Dr. Sani kuma yayi wa Dr. Bashir da Dr. Mansur Sakkwato, ya ce wayannan yan ikiwan ne wanda suke yada aqidar Kawarij, ba su da alaka da sunna. Wayannan videos din duk suna nan a YouTube yanzu da kake zaunan ka shiga zaka gansu. Shi kuma Malam Abdul Wahab dama shi aka fi wa ma sama da kowa. Ba wani mai matsayi, mu dama haka muka ginu. Kuma ba wai wani ne fa daga ɗariƙa ko daga wani waje ba, a da'irar dai ta su ahalus sunna dama abin da aka iya. Shi yasa kullum nake faɗi, nace yanzu ni ɗin nan a matsayina, dan wani ya zo ya ce min wa da ya bar sunna ko ya fita, yaushe ma zan ɗaga kai in kalle shi? To su ma ba su ba, waɗanda suka fi su, suka shallake su, suka shafe su, su ma an musu haka. Kowa ya ga abin da ya faru da Abu Ishaq al-Huwaini, wasu murna suke saboda ya mutu. To me zai dame ka dan wani ya ce kai ba Ahlus sunna ba? To Malam Abdul Wahab ya ba da goyon baya, ya sa albarka, kuma dama shi already yana ciki. Su muke yi mama wannan aikin, su 'yan council su muke yi mama aikin, su ya kamata su fita su yi, mu muke wakiltar su. Sannan daga nan an tafi gidan kalifan Tijjaniya, shi Sarki Muhammadu Sanusi. An je an gan shi, ya yi dogin jawabai wanda suke cike da ilimi da kuma alhinin halin da muke ciki, kuma nuna yana tare da duk wani support, yana shirye ya bayar. To an gama wannan rukuni na farko, muna shirin za a yi sallama.
To dama da Sultan aka so a fara, amma wasu dalilai suka sa an mai rashi, baya nan, Sarkin Zuru ya rasu. To wannan ta sa aka ci gaba da movement ɗin, ba a fasa ba. To kuma sai aka ji labari ya dawo. Don haka nan take ranar da za mu tafi, an gama rukunin farko za a watse, sai aka samu labarin sarki, shi mai alfarma Sarkin Musulmi ya dawo Abuja. Aka ƙara nausawa, aka ce ai ba mu ga ta zama ba. Nan take aka kama hanya aka koma, kayan mu ko wanki babu. Saboda wannan harka ce ta Allah, ta shafe komai. Mun haƙura da duk bukatunmu, fatar mu Allah ya karɓa. Aka tafi kuma aka je aka ga mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda shi ne dama madugu uban tafiya, kuma ya yi maganganu a taƙaice na dattaku, ya ce duk abin da muke ya gani, duk abin da muke yi yana sane, duk yana gani, kuma yana tare da mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.